So a ciki shine wanda nake tunani dan ya zama critical, technical ɗin zai ɗan yi wahala, shine using elliptic curve ECC na cryptography, elliptic curve cryptography. To in mun zo wajen shine zai ɗan yi tsawo da ke yana buƙatar maths ɗin ma geometry, akwai plotting graph, akwai wannan. To lissafin zai ɗan yi yawa haka. So bari mu sharing screen. Ibrahim, sorry, ka san na manta ban fara wannan ba. Recording ɗin nan.
Na ma ga yanzu akwai wajen recording na video, amma ban sani ba ko yana gwara da kai ka ɗauke shi na manual ɗin tukunna mu ga haɗa gaba ɗaya mu gani in yayi wannan satin, kaga next week ba sai an yi manual recording ɗin ba.
Ok, to bari in fara. Allah ya sama mun ɗan yi bayani ne akan wancan kan.
Yawa.
Follow mouse. This function na follow mouse ya yake? Okay. Okay, screen, select window. Select screen. Okay. Fara. Okay, so za mu yi bayani yau akan public keys da kuma lissafe-lissafensu. Public key a cryptography, kuma mu haɗa public key da private key, kamar yadda muka faɗa a karatunmu na baya, yana playing role.
Ana kama ba na ganin screen ɗin fa.
Ba ganin screen ɗina?
Eh, ba na gani.
Okay, to ina zuwa. Yanzu fa?
Ana gani yanzu, ana gani.
Ok, yawwa, to. Suna playing role babba don da su ake amfani in wajen Bitcoin ne, da private key ake amfani a yi deriving a zo public key, from public key a tafi address, wanda wannan address ɗin shi zaka bayar a saka ma Bitcoin. In na Ethereum ne, wannan address ɗin shi zaka bayar. So muna buƙatar public key don samun address namu, sannan muna buƙatar private key don samun public key namu. So a taƙaice dai muna buƙatar su duka for wannan. So in kuma za mu bi wannan ne ba na ainihin cryptography ba, wai na cryptocurrencies ba, public key da private key ana amfani da su kamar yadda cryptocurrencies suke. Ana amfani da private key a yi signing transaction. In aka yi signing transaction, in aka zo broadcasting ɗin shi a kan network, ya tafi kan network, za a yi confirming a ce wanda ya bada iko a cire kuɗi daga wannan account ɗin shine mai account ɗin. So shine in aka yi signing da private key, to shi zai faɗa ma shi broadcaster ɗin da zai ɗaura kan network, ya ce eh, wannan wanda yake so ya kashe wannan Bitcoin ɗin shine mai Bitcoin ɗin. So ta yanda za a gane shi ne zai turo musu da sa hannu, signature a transaction ɗin. To wannan signature shi za su yi verifying ɗin shi da public key na wannan private key ɗin. So public key zai iya zama public, za ka iya sharing ma duk wanda kake so ku yi communicating da shi. So me public key? Kamar yadda muka faɗa, public key ana deriving ɗin shi ne daga public key. Public key ana deriving ɗin shi ne from wannan. Ana deriving ɗin shi ne from private key. Private key kuma, kamar yadda muka yi bayani, ana buƙatar randomness ne wajen generating na private key. Ana buƙatar randomness. So from public key kuma ba za ka iya yin reverse engineering ɗin shi ka taho private key ba, ko kuma from address ka yi reversing ka zo public key. Duka ba zai yi ba, sai dai daga private key ka tafi public key, daga public key ka tafi address. Amma daga address ba ka iya dawowa public key ba, daga public key ba ka iya dawowa private key ba. So ga bayanin yadda wannan. So a encryption akwai wannan types of encryption biyu: akwai asymmetric, akwai metric. Wannan akwai asymmetric, akwai symmetric encryption. So asymmetric encryption shine encryption wanda yake buƙatan both keys. So shi is slow in aka zo encrypting da shi da decrypting.
Is slow akan symmetric. Shi asymmetric kenan is slow akan symmetric, but amma is more secured and kuma ya fi daɗin communicating. Don symmetric, in ka tashi za ka yi communicating da mutum, in ka yi encrypting abu, sai ka ba mutum password ɗin da sai ka ba mutum key ɗin. In ka encrypting da misali da private key ɗinka ko secret key za mu ce, ka tura ma mutum saƙo, sai ka tura mai that same private key ko kuma that same key da kai encrypting ɗin, sai ka tura mai shi before ya iya decrypting message ɗin ya karanta. But amma asymmetric shi kuma just kawai wanda zaka tura ma ne zai baka public key. Public key a baya mun ce zaka iya sharing ma kowa. From sunan shi ma public key ne, public shi zaka iya sharing ma mutum. In ka yi sharing ma mutum, in ya tashi zai tura ma saƙo, zai encrypting wannan saƙo ɗin using that public key naka. In ya encrypting wannan saƙon using public key naka, in ya turo ma saƙon, zai zo encrypted form ne. Kamar ga diagram yana bayani akai, zai zo encrypted form ne. Idan ya zo encrypted form, zai zamo ba wanda zai iya karanta wannan sai mai private key ɗin wannan public key ɗin, which means kai kenan, kai za ka iya karanta shi. So shi asymmetric haka yake. Shi symmetric zai zamo key ɗaya ne, sai kun yi sharing key, shi kuma sai kun yi sharing key ɗaya, shi kuma zai zamo secret key ne kenan. Zai zamo misali in za ka yi haka, sai dai ya zamo kowa in za ka yi saƙo da shi sai ka mai creating key ɗin shi kenan da za ka dinga encrypting mai message kuna saƙo da wannan key ɗin. Wannan kuma zai zamo stressful, seven keys ɗin. Gwara a ce key guda ɗaya ne wanda kawai public key ɗinka, duk wanda za ku yi communicating za ka mai sharing, shi ma zai ma sharing public key ɗin shi. In ka tashi za ka mai reply, ka yi encrypting, just ka tura mai ya decrypting private key ɗinsa. So mun ɗan ji bayani akan public key kenan. Key ne wanda ake deriving from private key. So wanda kuma ana amfani da shi ne using wannan encrypting abu, ko kuma ana amfani da shi wajen encrypting, sai a tura ma mutum saƙo, kai kuma mai private key ɗin wannan public key ɗin sai ka yi decrypting message ɗin, ka iya reading ɗin shi. So in ba mai private key ɗin public key ɗin ba, ba mai iya karantawa. So
Yawa, shi wannan kamar wannan kenan, kamar PGP ko?
Yawa, eh, kamar PGP wanda muka yi last wannan ɗin ba, pretty good wannan ko? Kamar shi.
Pretty good.
Kamar shi. Shi kenan question ne?
Shi kenan, ba matsala, mu je.
Okay. So, lissafin mathematics akan public keys. So, after mun yi wannan ɗinmu, mun yi from private key namu, za mu yi bayani akan yadda ake a ƙasa. Next wannan ɗinmu, za mu zo mu yi bayani kan private key, yanda ake samu private key ɗin. But amma yanzu wannan muna bayani ne akan public key. So za mu zo mu yi bayani akan private key wanda zai ƙara mutane insight sosai akai. So lissafin ba a wannan akan public key, tunda mun fi specifying akan Bitcoin ne shi muka ɗauka muke yi. So Bitcoin suna amfani da wannan, suna amfani da algorithm na encryption suna da yawa. Akwai RSA algorithm, akwai ECC, elliptic curve, akwai wannan digital signature algorithm, DSA. Wannan RSA ɗin sunan gayun ne, Rivest waye kaza kaza Adleman, sunan mutane ne dai, farko farkon sunansu aka haɗa aka yi abbreviating RSA ɗin. ECC kuma elliptic curve cryptography. So BTC suna amfani da elliptic curve cryptography ne wajen wannan generating public key ɗinsu from private key. So a ciki kuma elliptic curve, yanda muka ji curve ana bayani ne, an fara shiga ana bayani ne akan graph, normal graph na geometry da aka sani, normal graph da aka sani. So curves ɗin suna da yawa na elliptic curve, under elliptic curve suna da yawa curves ɗin, but amma wanda BTC suke amfani da shi shine wannan SEC 2561, shi suke amfani da shi BTC. Da shi kuma equation ɗinsa Shine wannan: y square is equal to 3x plus 7. Oh, sorry, y square is equal to 3x cube ba x raised power 3 plus 7. Shine na wannan na SEC 2561 wanda Bitcoin suke amfani da shi. Wanda da shi suke amfani sun samu private key a yi deriving a taho public key. Abin da yasa ake wannan, ana wani lissafi ne wanda like ba wai ana encryption ba ne. In encryption ne, misali a ce public in private key ɗin encrypting ɗin shi ake so. In encrypting ɗin private key ake, a yi deriving to public key. Idan mutum yana da private ɗin, in yana da public key, zai iya gano yadda aka yi encrypting ɗin ya yi reversing ya zo wannan. Ko kuma kai in zai zamo in kana da private key, before ka yi coming to public key, zai zamo he kana da again wani key daban wanda za ka yi encrypting private key ɗinka ya baka public key, wanda bai yi making sense ba. Zai ƙara zama holding keys ɗin zai ma wahala, zai zama wai ka yi holding private key sannan da key ɗin encrypting private key ya baka public key. So shine aka fito da waɗannan mathematics, wannan algorithms ɗin aka fito da su wanda ake plotting in ka samu private key ɗinka wanda za ka yi derivation da sauƙi ka taho into wannan ɗinka, into public key. Bari mu yi sharing wani screen daban. Akwai daga TikTok na ina zuwa, bari in yi sharing wani screen. Ina zuwa. Okay, bari mu yi sharing. Screen namu. Ake komawa from wannan screen ɗin to wancan. Okay, share screen gashi. Yawwa. Bari mu sa equation ɗin na BTC. Ibrahim, nan ne zai zama very technical ɗin sosai. Wannan, but amma wannan za mu je mu yi lissafin private key, tunda tun farko slide ɗin na fara ɗauko public key akan private key, wannan private key ya kamata mu fara yi. So za mu yi bayani akan private key ɗin before mu dawo sai mu yi plotting abin da muka samu, mu zo mu yi deriving wannan public key using private key da muka samu. Kar confusion ɗin yayi yawa, faro daga ƙasa yayi sama. Hello, kana ji?
Ji, muna ji.
Okay, to. Okay. Wannan key operations ɗin nan, mun yi bayani key operation akan yadda ake amfani da su, wannan amfanin su kenan su public key, private key, ana amfani da su ne wajen encrypting message. Sannan mun yi magana ana amfani da su ne wajen digital signature, wanda mutum zai amfani da private key ɗin shi ya yi signing abu, wanda wani kuma a can end ɗin yana da public key ɗin mutumin zai amfani da shi wajen verifying. Use case misali shine shi na public key wanda ake yi ake encrypting message, za a tura saƙo. Misali yanzu ni da Ibrahim zan tura ma message, ka yi generating, kana da private key, kana da public key naka, sai ka mun sharing public key ɗinka. In ka mun sharing public key ɗinka, ni da zan tura ma message zan yi encrypting wannan message ɗin da Public key ɗinka. Idan na encrypting na turo ma, kai kuma in za ka karanta, sai ka yi amfani da private key ɗinka, sai ka yi decrypting, sai ka yi reading. So haka yake using across mail ma da muke sharing between juna. Mail da ake sharing, kowane email ka buɗe shi mana da private key da public key ɗin shi. In ka tura ma wannan @gmail.com, Google sai sun yi encrypting, sai su tura encrypted text ɗin, sai su turo ma. Kai kuma before ka yi reading, sai ya decrypting da private key ɗinka, sai ka yi reading. Haka communicating da ake da website HTTP, HTTPS, shi ma website ɗin shi ma yana da public key na shi, wanda da wannan public key na website ɗin, duk abin da zai turo ma browser ka zai dinga encrypting ne, encrypted communication suke. In ya encrypting ya turo ma browser ka, browser ka sai ya karanta. Shi ma browser ka in zai tura ma request, sai ya encrypting da certificate na website ɗin, wannan HTTPS ɗin, sai encrypting. Akwai certificate na website ɗin, public key ɗin website ɗin yana cikin wannan certificate ɗin. To sai browser ka sai ɗauki wannan public key ɗin, sai encrypting su password da kake typing, su abun da kake interacting da website ɗin, su in comment zaka a Facebook, duka ya encrypting, sai tura ma server. In ya tura ma server, shi ma server sai ya decrypting shi kuma, tunda yana da private key ɗin shi na SSL ɗin, shi ma ya decrypting, sai dama da bayani, sai ga kawai kuna communicating secure communication, wani baya intercepting. To digital signatures kuma su yanda yake aiki shine, misali yanzu ina so ko irin check na banki haka, wanda manual, wanda ba digital ba, traditional wanda muka sani, in mutum zai baka check zai yi signing. Idan ya signing aka je banki, banki yanda suke za su yi confirming ne, okay, su ga signature ɗin ya yi iri ɗaya, eh, in ya iri ɗaya sai su sake kuɗin ba. To shi kuma yanda ake, ni in zan tura ma Ibrahim saƙo, misali zan ba shi command ya yi wani abu, zai executing wani abu, so zan iya barin message ɗin open, amma a ƙasa sai na yi da signature. Signature wannan message ɗin ne zan yi signing ɗin shi, zan haɗa shi sai in mai signature. Idan na haɗa shi na mai signature, abinda Ibrahim zai yi, message ɗin zai zo ba encrypted form ba. Misali zan iya tura shi ba encrypted form ba. So farko Ibrahim zai yi confirming wannan signature ɗin, message ɗin nan aka yi signing, eh, message ɗin aka yi signing. So after that kuma zai sake confirming, okay, to tunda yana da public key ɗina, zai confirming, okay, wannan signature ɗin, sai ya yi confirming wannan signature ɗin da wannan public da private key ɗin wannan public key ɗin aka yi signature ɗin. In shi ma ya zamo ya bashi true, eh, da shi ne, shikenan ya zamo confirm ne na tura mai message ɗin. So mutane da yawa za su iya turo mai irin sack message irin wanda na yi, amma yanda zai gane ni na mai message ɗin shine in na haɗa da signature, shi kuma yana da public key ɗina, ya verifying message ɗin shi aka yi sign wannan signature ɗin message ɗin ne, sannan kuma signature ɗin private key ɗin public key ɗina da yake da shi, shi ya yi wannan signature ɗin, sai ya sake. So key operations na wannan kenan, public key, private key. Sai bayani akan addresses. Addresses kamar da muka yi bayani shine kaman identification akan Bitcoin, tun da shi muka yi picking muke wannan, wanda in za a tura ma kuɗi za ka ba da shi ka karɓa kuɗi. In za ka tura kuma a zahiri shi yake nuna kuɗi yake fita a kan shi. Misali shine storage wanda yake ajiye ma Bitcoin ɗinka, shine address. Wanda address kuma mun yi bayani a baya, from public key ne ake deriving a zo address, wanda shi ma lissafi ne. Za mu ɗan yi code yau insha Allahu. Da lissafi ne, farko za ka ba da public key ɗinka, za a yi hashing public key. Da aka yi hashing public key, ga diagram nan a gefe, za a ɗauki first byte na wannan ɗinka na SHA-256 hashing ɗin da kai na wannan ɗinka na public key. But amma akwai abin da ake kira prefix. Ka lura Bitcoin address kala-kala ne. Bitcoin address akwai su SegWit, akwai Taproot address, suna da yawa. Muka ɗauki akwai Bitcoin address ɗin da ya fara, tsoffi tsoffin Bitcoin address da suka fara da 1. So wannan prefix ake ba su tun before a zo a yi hashing. Ana ba misali prefix ɗin sai a ce 00. So prefix ɗin ya bambanta, akwai prefix na testnet, duka za mu zo mu yi shi muka fara code. Akwai prefix na testnet, akwai kuma na mainnet, wanda in aka yi amfani da prefix, which means da Wannan kenan, private key ɗaya da wannan, da private key ɗaya da public key ɗaya, za ka iya generating address na testnet da mainnet, tunda kawai prefix ɗin farko za a canza. In aka canza shine zai bambanta wannan address ɗin na mainnet ne, wannan na testnet ne. Sai a zo a yi hashing ɗin shi using SHA-256, sai a zo sai a yi taking first four bytes. Wannan za mu yi bayani a gaba. Idan aka zo har a zo a yi encoding ɗin shi into base 58, shine wannan kenan encryption da Bitcoin address ake using kenan, base 58, sai a yi returning ɗin shi, sai zamo shine Bitcoin address. So wannan kenan in nutshell kenan. Za mu zo mu bayani akan wannan, akan Bitcoin address. Sai understanding Bitcoin transactions. So Bitcoin transaction yanda yake working ya bambanta da yanda transaction na su Ethereum suke da sauran coins irin su Bitcoin, su irin Zcash, su Monero, su Dash, wanda suka bi bayan Bitcoin, suka ɗauki irin tsari yanda Bitcoin ya yi. Yanda transaction nasu yake ya bambanta da na Ethereum. Ethereum su yanda transaction nasu yake, Ethereum yana zama wannan ne, transaction ne based on account. Idan aka turo ma kuɗi, account ɗinka ake operating. Misali, an turo ma 1 Ethereum akan address ɗinka. So ana ɗaukan balance ɗinka ne, kana da balance zero, sai a yi wannan balance ɗin a yi plus one. Idan kana da one ɗin nan, wani ya ƙara turo ma 2 Ethereum, za a ɗauki wannan balance ɗinka na account ɗinka na one a yi plus two. Haka yake working akan Ethereum. Akan Bitcoin kuma ba haka ba ne. Bitcoin ba a da account a Bitcoin. Ba account ɗin da ake saving kuɗi. Yanda ake a Bitcoin shine akwai abin da ake kira input and output. Input shi yake ba da reference na transactions ɗin, misali da suka zo su suka shiga, source of income ɗinka kenan, inda suka zo shi ne. In mutum ya sama kuɗi, misali yanzu na ma transfer ɗin 5 naira ɗin 5 Bitcoin ko 1 Bitcoin, so wannan shine input. So yanda Bitcoin yake recording shine zai taking wannan moment ɗin ya ce, okay, a ranar kaza, ran kaza, a wannan transaction hash kaza an sa ma wannan transaction hash kaza ya zo da Bitcoin guda kaza, under shi address mai suna kaza an ce Bitcoin kaza nashi ne, address mai suna kaza an ce Bitcoin kaza nashi ne. So wannan transaction hash ɗin su suke zama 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 zama, haka za ta ajiye su. To su ne balance ɗinka. So idan ka tashi kuma za ka yi spending Bitcoin, unlike Ethereum wanda za a ɗauko account ɗinka ne, in kana da 3 Ethereum kana so ka kashe 1, a yi minus 1 ya fita. Bitcoin sai dai in za ka kashe, sai dai a dubo transaction ɗinka da ka yi a babbaya, sai a ɗauko wannan transaction ɗin, sai a ɗauko misali, sai a ɗauko input naka a transaction hash kaza an sa ma Bitcoin kaza, sai a ɗauko wannan transaction hash ɗin, za a ɗauko sai ka kashe wannan transaction hash ɗin. Haka yake aiki a Bitcoin shi. Transaction hash ake ɗauka sai a spending transaction hash. Haka yake aiki a Bitcoin. Ba account ɗin da ake zuwa ake tarawa kuɗin. Transaction hash ake tara su ne, they are associated with your account. In ka tashi spending kuma, wannan transaction hash ɗin za ka ɗauka kai spending. So wayannan abubuwan da hash transaction hash da ake tara ma kuɗi ya zo kaza ake ajiye record ɗinsu, shine ake kira unspent transaction output a Bitcoin. Haka suke. Haka transaction na Bitcoin yake. Wanda in ka tashi za ka yi mining ɗinsu, za ka yi spending Bitcoin ɗinka, za ka yi signing transaction ɗinka offline. Idan ka yi signing ɗin shi offline da private key, na san private key ana amfani da shi wajen signing abu ko digital signature. Za ka yi signing transaction ɗinka. A signing signature za ka ce musu kamar yadda normal a banki, ina so in kashe Bitcoin kaza a tura ma address kaza, sai ka yi signing da time ɗin da wannan abun da time ɗin da ka yi da amount ɗin da address ɗin da hash ɗin duka, sai ka yi haɗa su, sai ka yi signing ɗinsu. In ka yi signing sai ka turo wannan, duka offline ake yi. Inda mun sani mathematics ne, offline ake su private key, public key. Offline ake. In aka yi sai ka turo su. Idan ka turo su za ka yi broadcasting. To in za ka yi broadcasting, which means zai hau kan network. To in zai hau kan network, dole yana buƙatan internet connection, wanda nan ne zai communicating da sauran node wanda zai ce ka zo kashe kaza. To sauran node ɗin kuma za su ɗauka farko su duba, ok, kana da wannan hash ɗin da ka ce za ka yi spending ɗin shi naka ne, baka kashe shi ba? Eh, baka kashe shi ba, akwai kuɗin. Ok, akwai kuɗin da za ka kashe.
Sannan signature nan, signature da aka yi wannan rubutun ne, don kowane rubutu yana zuwa da signature sa. Sabida akwai time stamp, akwai hash ɗin, akwai amount, akwai recipient, so akwai kai ma sender. So kowanne time yana bambanta, milliseconds, waye waye, dole to signature ya canja duk wannan ɗin da kai. To za su yi confirming, eh, wannan signature na wannan bayanin da kake musu ne kan su kashe Bitcoin ɗinka. Sai a baka dama, sai ka je step na gaba. Step na gaba shine za a duba kana da kuɗin, eh, kana da kuɗin. Shikenan, sai a sake ma, sai kai spending. Sorry, sai a duba, eh, wannan signature ɗin public key ɗinka shi, private key ɗin wannan public key ɗin shi yayi signing wannan signature ɗin, eh, shi yayi. Shikenan, sai a baka dama sai kai spending wannan transaction ɗin. So sai transaction fee. Yanda transaction fee na Bitcoin yake kusan irin na Ethereum ne, wanda is very competitive, wanda ya biya kuɗi da yawa shi za a fi mining mai transaction ɗinsa da wuri. Wanda bai biya ba kuma, wanda bai biya ba kuma wannan, wanda bai biya da yawa ba, wanda bai biya screen na sharing.
Screen ɗin naka kamar wancan tun na equation ɗin na yanzu bai fita ba.
Can tun na wannan ba?
Eh, ko tun kana ka wurin.
Switching screen ɗin nan ne, ina ga kawai zan sa wannan ne.
Okay.
Zan sa entire screen ɗin kawai yayi wannan.
Okay.
Abu kuma sharing entire screen sai dai tap tap. Bari dai mu yi wannan. Okay, yanda transaction yake na Bitcoin kusan irin na Ethereum ne shine sometimes za ka ga yayi tsada, sometimes yayi wannan. Miners, yanda aka tsara Bitcoin shine za su yi picking wanda ya fi ba su kuɗi da yawa ne, sai su yi mining ɗin transaction ɗin shi da wuri.
Har yanzu a wancan screen ɗin ne fa.
Wancan bai canja ba?
Eh, bai canza ba.
Na kuma ya nuna ya canza, bari in sake can. Yanzu fa?
Still da shi ne.
Still shi ne?
Eh.
Ba slide yake nuna ba?
Ba slide ba ne.
Nan kuma yana nuna min ya hau kan slide fa. Bari in sake. In dawo kan ya nuna wancan na graph ɗin shi ne ko?
Eh, graph ne har yanzu.
Yanzu fa?
Still da shi yanzu shi ke sawa.
Still graph ne?
Wallahi, ban sani ba ko daga su ne. Shi ne.
Bari in ɗan kashe sharing ɗin sai in sake yin yanzu.
Okay, to shi ne.
Sai na yi leaving wannan ɗin kenan ko? Sai in dawo. Okay. Yanzu fa?
Ya nuna slide yanzu, yawa.
Okay. Okay, yanda transactions nasu yake shine wanda ya fi biyan kuɗi da yawa nashi za a fara ɗauka a fara yin wannan. So yanda Bitcoin transaction yake, tunda output output ake spending, to an tsara Bitcoin ne wanda yana ɗaukan nauyi na transaction. Yana ɗaukan nauyi na transaction sai ya mata, sai ya lissafa kuɗinta. Misali, ka zo za ka yi spending Bitcoin, an tutturo ma Bitcoin, Bitcoin ɗinka ya kai kusan, misali wannan account ɗinka, wallet ɗinka na Bitcoin, an tura ma 1 Bitcoin a cikin wallet ɗinka wancan na wani na Bitcoin. Ɗaya wallet kuma shi ma still an tura ma 1 Bitcoin, but amma wallet naka na farko an tura ma 1 Bitcoin ne a transaction guda ɗaya, mutum ɗaya ne ya tashi kawai ya tura ma 1 Bitcoin a take. Ɗayan wallet kuma an turo ma 0.01, 0.0, sai zamo dai transaction, an yi transaction kusan 10 before a turo ma 1 Bitcoin. To sai aka tashi za a Da wancan wallet ɗin kana so ka tura one Bitcoin ɗin nan zuwa exchange. Da wallet biyun duka kana so ka fitar da Bitcoin ɗin ka tura su zuwa exchange. So abin da yake faruwa shine, wancan wallet ɗin da zaka tura one Bitcoin, za ka kalli amount ɗin da wancan da duka wallet ɗin suna da one one Bitcoin. But amma wanda aka tura one Bitcoin sau ɗaya, za ka ga ya fi sauƙi transaction fee naka. Wanda kuma aka turo a transaction daban-daban, za ka ga transaction fee naka ya yi tsada. So abin da ke faruwa a nan shine, Bitcoin tana ɗaukan wannan transaction hash da bayanai akan kuɗin da aka turo ma, tana ɗaukan shi ne sai ta lissafa nauyin yawan text ɗin, sai ta lissafa nauyin shi. In ta lissafa nauyin shi a kilobyte, sai ta ɗauka duk kilobyte ɗaya za ta ɗauke shi. Mun san satoshi shine small unit na Bitcoin ko? Sai ta ce za ta ɗauki duk 1 kilobyte misali a 1 satoshi ko a 100,000 satoshi, haka za ta ɗauki 1 kilobyte. Sai ta ce wannan text ɗin ya yi summing nauyi to 12 kilobyte. Sai ta ɗauka, sai ta ce to za a kashe 1 satoshi per 1 kilobyte, a ce to za a kashe 12 satoshi za a tura wannan address ɗin, wannan transaction ɗin. Sai ya nuna ma fee kaɗan, misali $1 ko $0.1. So and after that kuma za ka ga ɗayan kuma shi kuma tunda transaction sun yawa, ta kuma Bitcoin tana ɗaukan nauyin transaction ɗin ne, kuma kana so ka tura Bitcoin ɗaya. So address ɗinka yana da Bitcoin ɗaya, but amma ba a transaction ɗaya ba, an haɗo kan kuɗaɗe, an haɗo kan transaction before a iya tura ɗayan nan. To sai ka ga transaction fee ya yawa sabida an haɗa transaction da yawa. In aka yi summing, aka ɗauke su, aka lissafa nauyinsu na text ɗin, ok, hash kaza ya turo kaza, aka ɗauki wannan rubutun aka lissafa nauyin shi to kilobyte misali, sai a ce so wannan transaction ɗin zai zamo shi ma 1 kilobyte 1 satoshi. To sai ka kalla wannan ka tura 1 Bitcoin, but amma da ke ka yi spending unspent transaction output UTXO da yawa a fitar da transaction ɗaya, ka yi converting, za ka kashe su a lokaci ɗaya, sai ga yayi tsada sabida suna da yawa wannan ɗin transactions ɗin kake so da kake so ka kashe. So haka transaction na wannan na Bitcoin yake in a nutshell. Okay, wannan bayani ne duka mun yi wannan life cycle na transaction. Mun ce user zai yi creating transaction using Bitcoin wallet software ko private key nashi, tunda muna technical wannan ne, ya yi signing, sannan ya yi broadcasting to network ɗin Bitcoin ɗin, ya tura nodes su yi confirming, su yi miners su sa shi a cikin block, shikenan sai ya confirming sai ya tafi. So sai types na transaction na Bitcoin. Akwai transaction na Bitcoin, akwai standard transaction na Bitcoin, wanda shi normal transaction ne wanda za ka tura from address wannan to address wannan. So wannan mutane masu amfani da decentralized wallet irin Electrum wallet ko kuma Trust Wallet, mutum ya turo ma wannan wanda daga wallet ɗinka ne, ba sai exchange ta ma processing ta sake ma ba. Za ka tura from one address to address, standard transaction. Akwai kuma transaction mai multi-signature. So multi-signature a su Bitcoin, su Tron, wannan shine kaman joint account ne da zai zamo account ɗaya ne, address ɗaya ne, but amma private key biyu ko uku ko huɗu ko yayi sama su za su iya authorizing a yi spending kuɗin da yake cikin wannan address ɗin da yake associated, tunda ba akan address ɗin yake zama ba, ana associating ɗin shi ne da yake zama associated with that address. So yanda multi-signature yake, kamar dai yanda in ka je zaka buɗe corporate account, za a ce okay, tunda corporate abu ne, zai zamo ba kai ɗaya ba ne, kai da wani ne ko kai da abokinka za ku buɗe bank account na company. So ana buƙatar signature naka, ana buƙatar signature na abokinka ko abokin kasuwancinka, wanda in kuka tashi za ku cire kuɗi a wannan account ɗin, ana buƙatar signature naku biyu. So haka shi ma na Bitcoin multi-signature. Shi ma na Bitcoin multi-signature, yanda multi-signature na Bitcoin yake shine in aka tashi creating, za a yi ɗauki private key ɗin mutane biyu ko kuma fiye da haka. So a creating ɗin za ku iya sawa Misali, za ku yi amfani da mutane biyar ne, kowa zo da private key nashi, za ku iya sawa in private key na mutane uku ya cika, za a iya just a yi mining transaction ɗin a tura shi ya tafi. In kuma za ku iya sawa kuma ya zamo duka biyar ɗin ya yi. So yanda yake shine, idan multi-signature wannan ne, multi-signature address ne, zai zama multi-signature transaction kenan, zai zama duka private key da aka yi amfani da su wajen buɗe wannan address ɗin, Bitcoin address ɗin, duka sai sun yadda akan a yi spending transaction. Private key ɗaya ba zai iya spending ba. Zai zamo idan kai signing za a kashe Bitcoin kaza, za ka tura ma wancan abin da ka yi signing, shi ma ya sake signing. Bayan ya sake, zai sake tura ma dukan ku, sai kun yi signing da private key ɗinku before sai a baku dama sai ku iya spending kuɗin. So shi multi-signature address haka yake. Sai security and privacy considerations na wannan transaction shine yadda muka yi magana a baya, Bitcoin yana ɗaukan signature ne, ya yi confirming signature, sai consensus, duka node, duka miners su yadda ya yi wannan kuɗin naka ne, sai a barka ka dama ka iya spending nashi. Sai kuma magana akan privacy na transaction na Bitcoin. Duk da privacy na Bitcoin random ne, yanda ake generating ɗinsu from private key, random abu ake yi ya bada private key, from nan a zo a yi deriving a taho into public key. Duk da random ne, but amma is wannan akwai wannan visibility akan explorer, ana ganin from address kaza an tura kaza, an tura kaza. So wannan ya ɓata wannan ɗin privacy. Zai zamo mutum zai iya tracing address ɗinka, a ce daga address ɗinka ka tura ma wannan address Bitcoin kaza, waye waye. So wannan issue na transaction na Bitcoin wanda ya zamo open, ba kamar irin su ZEC ba, ZEC, Zcash, ZEC, ZEC, wannan ɗin shi, wannan mark nashi kenan, ZEC, Zcash. Shi Zcash ba iya da su Monero. Zcash ana iya kame da transaction encrypted, mutum ba zai gani ba. Monero ba a ganin transaction a Explorer. So wannan concern na Bitcoin da ya zamo ana iya tracing address shine yasa last man yana cikin cryptographers wanda shi ma an yi tunanin shi ma ko Satoshi ne, wanda yana cikin argument da aka concluding aka ce shi ba Satoshi ba ne, shine shi baya son Bitcoin sabida ba privacy a transaction na Bitcoin, ana iya bin tracing address a ga ina, daga ina aka turo kuɗi, ina kuɗi ya je. So ya ce ba privacy, shi har ya mutu shi yana against Bitcoin. So za mu je yanzu lab, za mu fara bayani akan wannan. Yana recording entire screen ba. Ok, za mu je wannan mu yi bayani akan
Sai ka ɗan yi zooming ɗin su fa, ba a ganin su.
Ok, yana sharing wannan.
Eh, ana gani, ana gani.
Za mu yi new project ne ma. Seven, control shift. Ana ganin duka screen ɗina, ana ganin wannan?
Ana ganin terminal ɗin yanzu. Ana ganin VS Code ma duka ana ganin su.
Ok, ina yin normal baya wannan?
Eh, ana gani gaba ɗaya ne.
Bari in ɗan ƙara.
Yawwa.
Amfani da zan yi amfani da oh, Crypto. Index.js. Ana ganin VS Code?
Ana gani.
Okay. Okay, kamar yadda muka yi bayani a class namu na baya shine ana buƙatan wannan ya dawo browser ko?
Ana ganin kowanne. Ina ga ka sharing full screen ɗin ne, shi sa ana ganin ko ina yanzu.
Okay, yawa to. So inda muka yi bayani a class namu na baya shine za mu using yanda ake generating private key shine ana buƙatar randomness ne, just kawai abin da ake buƙata. Idan za ka yi creating abu random wanda wani ba zai iya creating ɗin shi ba, shikenan za ka yi creating private key naka. So a wannan randomness ɗin za ka iya, misali, za ka yi amfani da wannan mnemonic dictionary. Shi dalilin da yasa ake amfani da wannan dictionary mnemonic ɗin nan shine in kuka lura akwai yaruka daban-daban, akwai na Chinese, akwai na wannan standard dictionary ne kawai, Big 39 sunansa, ga from A to Z. So dalilin da yasa ake amfani da shi shine ya zamo keys ɗin, private key ɗinka, instead of wannan hex ɗin, hexadecimal abun nan, ka riƙe shi a kanka yana da yawa, zai confusing naka. Gwara word za ka iya riƙewa a kanka, in cramming ne ma za ka iya yi, duk da dai ba a ba da wannan ɗin mutum ya cramming. Sannan in rubutawa ne, rubuta word zai fi ma sauƙin rubutawa. Sannan kuma akwai checksum wanda yake checking validity da length da waye na words ɗin based on dictionary da kai amfani da shi. Za mu yi amfani da BIP 39 mai tsawo ga 24/8 ne ko? Bari mu ga tsawon shi. Yawwa, eh, mai tsawo 24/8, yawwa. So akwai checksum wanda in misali ka yi mistake ma wannan zai gyara ma. So ko a rubutawa ne wannan, misali nan wajen ka manta ka sa O a nan absurd ɗin nan, ka sa O, yawwa, ka sa O, zai nuna ma error akan ka sa ba daidai ba. So lissafin wannan ya fi ana checking ɗin shi sosai da sosai, kuma word ne za ka fi riƙe shi. Amma yanda ake converting wannan ko kuma yanda computer take picking ɗinsu, wannan words ne wanda su ne normal ake picking ɗinsu a Trust Wallet ɗinka, a baka su a ce su ne seed phrase ɗinka ka adana su, wanda kuma in aka yi haka ka baka su wani ba zai iya picking ɗinsu yanda aka ma picking ba. Shi yasa ka ta ajiye kuɗinka ba ga mutum ya zo ya ɗauka ba, sai dai in ka je ka yi wasa da waƴannan ɗin ka sake su a wani website ko ka ba mu wani. Amma baka ba mu kowa ba, ba mai iya generating irin wannan. So abin da ke faruwa a nan shine tunda randomness kawai ake buƙata, shine dokan, ana buƙatan entropy, randomness ake buƙata. So gashi kuma an baka dictionary na word za ka yi choosing. So a nan ana so ka yi choosing abu random wanda wani kuma ba zai ƙara choosing irin haka ba. Ga su nan dai word ne from 1 to 200, 2048, 2048 words ne. Wanda akwai kuma length na seed phrase shine is either 12 ko 24. So in ka ɗauki wannan combination 2048, za ka yi generating random 12 wannan combination ɗin da yawa, za ka yi permutation combination ɗin da yawa. So zai taking years, zai taking resources da yawa Ba irin wannan kwamfutan da muke da su yanzu ba, in ka bi secured way kai generating wannan ɗinka, wani ba zai iya reversing ya zo ya ɗauko ma wannan ɗinka ba, ya iya generating wannan. So tunda ana buƙatar randomness ne, za mu yi amfani da method da yawa. Za mu iya, misali, a ce za ka iya ɗaukowa ka ce za ka ɗauki kwano ne, za ka wurga shi sama. In ka wurga shi sama, idan ya faɗo, misali time da za ka wurga shi sama, dole akwai force da ka yi amfani da shi, ko ka cilla shi, ka yi accelerating nashi ya tafi sama, ko idan yana dawowa akwai velocity nashi na tafiya, sannan kuma akwai angle na hannunka time da kai projecting ɗin shi, ka filla shi sama, ko kai projecting nashi ya tafi ya je ya faɗi a wani waje. So wannan abun za ka ɗauke su, to zai zamo tun da kai ba machine ba ne, zai zamo yanda za ka ɗaga hannunka dole angle ɗin zai dinga bambanta da time ɗin da ka ɗaga hannunka. In kana lissafa shi a timestamp, dole epoch time dole zai bambanta, da kuma ƙarfin da ka yi amfani da shi dole ba zai zamo iri ɗaya ba, tunda kai ba machine ba ne ka wurga shi. Sannan kuma da dawo nashi, wind zai iya determining. Misali, in ya tashi dawowa zai iya zamowa air resistance yayi yawa, bai sauko ba da force ɗin na farko ba dai. Dole dai zai zama akwai factors da za su dinga caccanja duk time da ka ɗauka kana wurga shi ya je ya faɗo. Sannan faɗuwan da ya yi, sound da zai yi making, frequency na sound ɗin, ƙaran shi wannan. So just wannan misali ne, ana buƙatar random abu ne. So ana buƙatar random abu, we can take wannan ɗinmu, za mu iya dawowa wannan, za mu iya saving ɗin shi a cikin wannan ɗin, sai mu ce mnemonic.txt ba, sai mu yi saving ɗin shi, dictionary mu kenan, shine mnemonic namu. Ka taking mnemonic namu, amma akwai wannan, za mu iya using wannan ma muka ga dama, amma za mu using manual ne, BIP39. Akwai node module na BIP39 package na Node.js wanda za mu yi amfani da shi wajen wannan ya mana fetching ɗin dictionary mu da dama. Da misali muka installing ɗin shi, muka yi misali, bari mu gwada installing ɗin shi a global ba. Za mu iya, yawwa, za mu iya node ko buɗe wannan ɗinmu na node, mu yi const bip39 ɗinmu ko is equal to require bip39 ko console muke ashe, yawwa. So muka ɗauko bip39 namu, wordlist dot English. Kun ga ya bamu word list irin na word list namu da muke da shi a nan: abandon, ability, able, about, above, kai comparing. So kun ga dictionary iri ɗaya ne a ko'ina. BIP39 dictionary na mai length wannan 2048 duka iri ɗaya ne. Shi Trust Wallet suke aiki, suke amfani shi, kowanne shi suke amfani da shi. So abin da yasa yake zama unique, kamar yadda nake ta faɗa, shine choosing abin da zaka zaɓa. Misali ka ce na farkon ka shine addict, na biyu ka ce shine affair ko afford, ko kuma na farkon ka able. To wannan choosing yanda zaka yi na farkon ka har zuwa na ƙarshen ka, shi ake so kai choosing ɗin su random, wanda wani ba zai iya guessing ba. So shi wannan kenan. So a wannan kun ga kamar da muka faɗa, muka ce words ne wannan daban-daban, akwai na Chinese, akwai na Japanese, mu na English muke so wannan. To sai Wannan sai suna da function nasu su na generating mnemonic nasu. Na generating mnemonic, gashi ya creating 12 wannan mnemonic, ya creating random. Za mu yi ta yi, zai ta bamu random. Wannan duk seed phrase ne ke creating mana random, ba zai sake creating irin su wani ba, ba zai sake mana mu ma creating ɗin shi ba. So bari mu dawo mu namu da za mu yi shi manual shine, tunda ana son randomness ne, abin da zai faru shine za mu yi amfani da komai wajen generating randomness namu, shine na ba da wannan misalin. So yanzu bari mu yi amfani da wannan, bari mu yi amfani da, za mu yi generating random number, but amma random number da za mu yi generating, length namu shine, muna da range namu shine from nawa? 0 to 2047 ko? From 0 to 2047. I'm using math ko dot sai za mu ba da range namu ko? Rand math dot rand ba? Math dot rand sai
Times times range.
Muna da range namu random namu ko?
Range.
Sai mu times range kace ko? Range namu zai zama high to low ko? Ko? High ɗinmu shine 20 wannan ko? Ko? 2047 ko zai zama sai to low. Shikenan height namu yayi. Okay. Ina samun, ina mana generating 2047. Eh, zai zama muna fara lissafi fa. To bari mu sa 48. Gashi yana ta bamu random numbers wannan range ɗin da ba zai maimaita mana su ba. To yanzu bari mu gwada converting wannan, bari mu gwada clearing. Mu fita, mu sake shigowa note. Sake shigowa note ɗin mu ko za mu yi generating number. Ba haka zai zama ba, dole zai zama 20 wannan 47 ɗin. Zai zama 47 ɗinmu shine zai zama mana a wannan, shine zai zama 48. From 0 muke fara lissafi, ka gane? To shine za mu iya looping wannan abun ko? Za mu iya taking file ɗinmu into array, mu yi reading ɗin shi. Za mu yi reading file ɗinmu into array. Farko za mu opening file ɗinmu. Muna buƙatar file system constant fs. Let's go to kaya file system. Muna buƙatar za mu yi reading file. Muna buƙatar constant path na file ɗinmu is equal to cin read file ko lines ko is equal to Wannan ɗin is equal to file na so is equal to s read file is a function. So path namu na file ɗin ko, which is equal to dot mnemonic na ke string ba mnemonic dot txt. Yau kan function namu akwai throwing sai read file zai zama read file zai zama muna da error slash data mu ko wanda suka yi bayani read file ko ai control Q kuma ni da zan yi control wancan. Terminal ɗin nan. Na zo nan akwai console ko sai not na reading file ɗin as buffer ba. Za mu mai da buffer ɗin mu to string ko dot to me string ko. Da buffer ɗin ya zama string, ya dawo mana da mnemonic ɗinmu. Wannan ɗin shi an mai da shi kuma into will split, za mu yi splitting ne tunda line by line suke, za mu yi splitting ɗin shi by line. Split splitting ya turn mana shi into array. Okay, and what? Okay, read file namu yanzu yana returning mana array na wannan file ɗinmu ba, muna returning ɗin shi into array. Yanzu sai me? Sai array namu za mu yi function da terminal function ɗinmu na math wannan ko? Wannan math flow is not appropriate way da za mu yi wannan ba, amma za mu yi example ne na choosing random abu ko cryptographic wannan ways da ake bi ake generate numbers. Mai constant ce mu ba kuma save, sai za mu yi ɗauki array ɗin namu nan, muna choosing randomness ko muna dawo da later abun ko based on index ɗinmu ba. Kace? Loop.
Sai array.
Ina zuwa 20 4 7 0 Mun sa har zero zai iya ɗauka a wancan. Mu canza randomness, mu gyara, mu sa range ɗinmu from 0 to wannan to 0, duk zai ɗauka mana ba. Yanzu we will loop this wannan ko? Index ɗinmu zai zama mai what ɗinmu index ɗinmu yana reading let zero waye waye ba, wannan zai ji wannan ɗinsu ne ba. Index na randomness ɗinmu ba ko? Sai ni mai mu dawo da console.log. Ibrahim, Ibrahim.
Au, ina jin ku, ina jin ku.
Okay, kana following me?
Eh, ina.
Okay, from nan, a nan mun zo mun ɗauki file namu na mnemonic ko mun yi reading ɗin shi, ya taho mana in buffer, dama yanda zai zo kenan. Mun yi converting ɗin shi to string, string muka yi converting ɗin shi zan split da line by line suke haka, muka ɗauka line by line ne, sai muka yi converting ɗin su suka koma, tunda shi ne abin da ya bambanta mana su, break line ne ya yi bambanta mana wannan ɗin. To sai muka ɗauke shi, sai muka yi splitting nasu suka zamo array. Ga randomness namu, wannan zai dinga mana generating random ne within the range of our mnemonic. Random number zai dinga mana generating within the range of our mnemonic. Za mu zo sai mu yi looping ɗin shi, muka yi looping sai mu ce da mana da na random cannot read property of read file. A me yake dawo da shi? Void yake dawo da shi. Dama wannan void. Declare as void. So okay. About our read file.
I guess that's stringify.
Read file. Okay, eh fa. Gashi fa suna magana ma a wannan ɗin. Ko?
S read file C.
Okay, read file sync. Okay, no, yana return read file sync. Okay, yana returning mana shi as buffer again. Sai to me za mu mai to string za mu mai da shi ba. Wannan bai kamata mu yi shi duka a nan ba. Yep, mun yi mistake nan.
8,000 ya kamata mu yi. Za mu iya sa mai ko? Za mu iya sa mai dictionary namu ba? Su kauce ko? Dictionary mu namu string of an array ba, yawwa. Array of string. Dictionary mu. Diya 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 diya, eh, mun yi length waye ba?
Sai a dawo cikin wannan function. Sai a dawo cikin for loop ɗin nan.
Okay, it will continue wannan. Ah, zan hau server kuma. Muna minutes ta cizon random ne, ina zuwa. Length.
Length ɗin zai koma yawan yanda kake so.
Yawwa. Gashi muna generating, muna picking random wannan ɗinmu. Mun yi picking coyote, mun yi divert, garlic, man, hamster, fish, fun, crow, pledge. To, bari mu making ɗin shi ya zamo into guda ɗaya. Zai zama into guda ɗaya. Zai zama randomness ɗinmu ko zai shigo cikin loop ba. Length namu zai zamo, akwai wani abu a mnemonic shine in muna so mu yi generating 12 wannan seed phrase, to 11 za mu yi generating. Na ƙarshen za mu iya guessing ɗin shi ko kuma za mu iya lissafa wannan 11 ɗin. Lissafi ne sai ya bamu na ƙarshen don suna checking. In na ƙarshen in bai cika ƙa'idoji ba, in misali yanzu in random muka yi generating shi nan, muka yi downloading Trust Wallet muka sa, muka yi generating 12, zai iya Trust Wallet kaga ya nuna mana.
Okay.
Ce 12 zai bayar. So gashi muna generating random one, muna generating random mnemonic. Ko sau nawa za mu yi ta generating random ne. Za mu iya looping code ɗinmu ma. Ya ta generating mana random, ba za mu sake generating irin shi ba. So bari yanzu za mu je next. Yanzu za mu je next. Za mu je next step na you can start message in ka tuna ɗansa na generating na ƙarshen mu. Amma before wannan, bari mu zo mu gwada ɗauko wani wallet. Ina da atomic wallet, atomic ban da shi. Bari mu gwada ɗauko wallet da za mu yi wannan ɗin, za mu yi generating atomic wallet, ko kuma mu yi amfani da Garuda wallet ne, online wallet a browser. Yep, web wallet na Garuda. Generating yau, create web wallet.
Network yana mun wani wannan. MetaMask ne. MetaMask ne kuma. Ina amfani da private key wallet ɗin shi. Amma da muka yi creating 12 za su yi, sannan kuma da wanda muka lissafin mu ya kai mu ya cika mana na 12. Ga wanne za su yi. Kamata in muka yi creating, tunda random muke picking number muke creating, idan muka yi creating 12 ba za su yi ba, zai ba mu error saboda checksum ɗin 11 ɗin ɗaya bai yi meeting ɗinsu ba na wanda ya cika 12. So abin da ya kamata ya faru kenan. Welcome back. Ina so ka yi destroying wannan to create new wallet. Yep, clear cache. Okay, let me save this back. Password. Oh, a shirme again. Import wallet ya kamata mu shiga. Yawwa, import by mnemonic ba? Import by mnemonic ga mnemonic ɗinmu. Mai da su ba line by line ba ko? Mu copy mu sa su a can. Wannan ɗinsu to dot. Ba array za mu mai da su ba. Place me ɗinmu ba with s equal wallet. Break line ne. A. Ai mun yi pushing ɗinsu into array ba? Sun koma abu ɗaya, sai mu zo mu let array ɗinmu ko is equal to new array namu ba? Zai zama mai array ɗinmu ko push ko sai what ba? Sai mu yi pushing, sai mu dawo da console.log ɗinmu array ɗinmu. Mu ji mu ga mana su to wannan, sai za mu yi unwrapping array. Ibrahim, kana ji? Ibrahim?
Yawa, ina.
Okay.
Ina ji.
Okay, ana ji ko?
Yes, ana ji sosai.
Okay, then. Yi mana unwrapping. Kar ajin yau ya so ya yi tsayi fa ko? Hmm?
Ba laifi, ya ɗan yi tsayi gaskiya.
Ya ɗan yi tsayi. Yawwa, mun yi unwrapping ɗin shi, mun Da shi ya zama wannan. So bari mu gwada generating 12 mnemonic. Gwada ba mu wannan. Garuda namu. Lissafin mu ya da bai kamata yi correct ba. Ya kamata yi failing. Sabida kowanne random muka yi choosing. Kuma ana cikin akwai checksum. Na loading. Debian file ɗinka. Ba. Ga wani 10 minute. Na ina ga yana cikin wannan ɗin ne ya mai baya. Wani iri shine yake ta mana loading. Masa wani iri.
Ko za ka gwada amfani da MetaMask ne ko baka da shi a browser?
Ina da shi, ai shi ka san in sabo ne wannan. MetaMask ko kuma wanne kace?
MetaMask na ce, eh.
Eh, ina da shi, but amma na riga akwai su wallet ɗina a kai. Ba zai bani dama importing ba.
Da za ka iya cire extension ɗin sai ka, ko ke ban sani ba ko kana amfani da shi, da sai in ce ka cire shi sai ka yi download ka sake
Kai wallet ban yi backup ɗin su ba ne.
Okay, na fahimta, na fahimta.
Irin na airdrop ko wannan.
Na ga.
Ina zuwa, bara dai. Network ko? Hello, network ina da?
Ana jinka, ana jinka.
Hello, Ibrahim.
Eh, ana jinka, ana jinka.
Okay, an kira ni, bari in
Okay.
Okay, to. Okay. Atomic namu ya koma wannan, ina zuwa. Akwai wallet ɗin da ya kamata. Bari mu gwada using Phantom. Na sa Phantom ɗin. Wani wallet ɗin kuma. Import private key, create. Not
Secret recovery phrase. A secret recovery phrase ne.
Okay. Yawwa, to bari mu gwada using bari nan mu dawo mu running code ɗin. Not index ba. Sake creating wani mai 12. Browser. Na zan kai ka. Yawwa, nan.
Kai paste ne.
Ka iya tsawo duka. Yawwa, ya zo. Ka gani? Press. But amma backend suke da shi na namu without any internet connection. Mu muka yi lissafi mana, but amma mun zo anan ya ce mana invalid. So 11 ya kamata mu creating. Wanda zai cika mana 12 namu zai zamo checksum na wannan 11 ɗin ne. So shi kuma Inda za mu yi lissafin sa, bari mu sake new file. Yanzu tunda wannan muna da shi last wannan ɗinmu ga shi nan a nan, shine monkey, roof, pool, cruise, animal, nest, front, busy, series, limit, inspire, cradle. So cradle ɗin nan is invalid. Shine yanzu za mu nemo wanne ne valid nashi nan. So a cikin muka canza muka dawo ina browser namu, muka ce misali mun ga zoo a ciki, muka ce za mu sa zoo, shi ma invalid. Muka ce za mu yi ta guessing, mu ce muka dawo cikin wannan ɗinmu, mu ce ai mun kalla advance, mu kwafo shi na browser namu, Phantom namu, mu ce za mu sa advance, shi ma invalid. To na ƙarshen nan ne shine irin wannan. So yanzu yadda za mu yi lissafin mu shine za mu dawo mu koma, za mu sake yin file. Wannan file ɗin bari mu kira shi checksum.js, wanda zan sa da JSON. To za mu lissafa wannan shine wayannan ɗinmu, su wannan words da muke da su, za mu yi converting ɗinsu seed phrase namu. Farko za mu yi converting ɗin shi into wannan binary before mu zo wannan. So in za mu yi, za mu ɗauko seed phrase ɗinmu mu yi splitting nashi. So a nan wajen shine me za mu yi checksum ɗinmu, za mu iya cewa checksum namu, za mu iya cewa nan bari mu saurin yi concluding wannan. Prime zai zama class ɗin nan bamu da wuta wallahi, kuma solar ba caji. Ni dai za a ci na ma an fara shiga technical wannan ɗin shine zai ta taking mana time sosai. Yanzu za mu nemo last wannan ne, mun yi generating 12 mnemonic. Dama na ce 11 ya kamata mu yi generating with randomness namu, tunda nan duka dai mun ga muna taking from mnemonic namu file ɗin muka ɗauko, muka mai da shi ya zo mana in buffer, muka mai da shi string ɗinmu. From wannan string ɗin muka mai da shi array ko using split ba, sai muka zo a ciki muna choosing, sai muka yi looping ɗin shi tunda ya zamo array, sai muka sa randomness namu zai mana sau 12. To sau 11 ya kamata mu yi. So mun yi sau 12, mun yi example, mun zo mun sa shi a Phantom Wallet. Phantom Wallet ya ce mana invalid ko? Na ƙarshen mu shine ma na ƙarshen mu shine cradle wanda muka yi generating. Cradle ya ce mana invalid secret recovery phrase. So abin da zai faru shine 11 dama ya kamata mu yi generating. So mun yi 12 ɗin ne, dama na ce in mun yi daidai kamata yi 12 ɗin mu ba zai yi ba. Muka yi generating 12 saboda na ƙarshen shi ma ya choosing ɗin shi random ne. So kuma ba random ya kamata ya choosing na ƙarshe ba, ya zamo na ƙarshen yana da relation da sauran system ɗina fa ba caji ta yi mutane. Sai ya zama da za su kawo wutan nan. Sai ya zamo dole yana da relation da na baya. Ok, so yanzu yanda za mu yi calculate relation namu, za mu ɗauko wannan ɗinmu, za mu yi calculating wannan muka ce ko? Za mu ɗauko mnemonic namu, za mu iya cewa constant ko mnemonic is equal to, okay, mnemonic namu sai mun dawo nan, is equal to mnemonic namu ko. Za mu cire cradle ɗinmu ko guda 11 dama ya kamata mu yi generating, sai daga 11 mu za mu lissafa na ƙarshen mu. So mun cire cradle shine ya cika mana na 12 ba. Binary za mu convert shi to binary ne dama, ko kuma mu bar shi mnemonic ba, eh, sai constant ko binary string Ina gaba? Hello, kana ji na?
Hello, eh, ina ji.
Bari mu tsaya nan.
Okay.
Gaskiya ko ba an jima don ta yi wannan tana ta yi kar ta ɗauke ba mu yi saving wannan ba.
Okay, to shikenan, ko zuwa anjima ne sai a ƙarasa. Ko gobe kai, Sauri zan ce.
Okay ta. Okay ta.
To sai Allah ka. To sai anjima. Mun gode.
Yawwa, to sai anjima, na gode.
Ah, to shikenan, thank you.